Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. To, lamari ya fara zama abin da ya zama. Yanzu mata dai sun fara fitowa fa suna faɗan ainihin abin da yake zuciyansu. Idan ba a ɗauki mataki ba, to abin zai zama abin da zai zama. Kina zaune a gidan mijinki, zaki ga wata ta zo da akwati kawai ta ce ita ta shigo gida ne. Kamar yadda ake ban labari jiya, wata mata ta shiga wani gida, babban gida ne haka, sai take tambayan matan gidan, ta ce, "A wai da Allah, mata nawa ne a wannan gida?" Sai mata ce, "Wallahi ni kaɗai ce." Ta ce, "Ke kaɗai? Eh, wannan gida aka ke kaɗai ce?" Ta ce, "To, insha Allah kuwa za ki ba kuwa za ku zama ku biyu." Kamar da wasa ba, ina tabbatar muku an ce wallahi ba wata 3 ba sai gashi mijin ya auro ita wannan mata, ta zo su zama su biyu. To yanzu barin barku da wannan bidiyo. Na san mafi yawanci kun kalama ba mai da hankali ba, ba ana ganin kama abin wasa ne. To ku ƙara sauraron ta da kyau, kuma ku kalla ƙwayan idanta da lokacin da take magana, za ku tabbatar cewa wallahi wannan mata da gaske take yi. Saboda haka maza, in za ku ƙara, ku ƙara, dan ni ma dai ina hanya. Ehe.
Auren mata biyu fa yanzu ya riga da ya zama dole ne a yi. Gaskiyan magana kenan. Yan mata waɗanda ba su da miji sun yi yawa. Ni ma ina ɗaya daga cikinsu. Ehe, saboda haka kuma dole ne, dole ne, dole ne, dole ne a lallaba aure mu a rufa mana asiri. In kun gane abin da nake nufi.